Godiya ta tabbata ga Allah wanda ke jibintan al'amuran bayi salihai nagartattu, Allah ka sanya mu cikinsu. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad, mafi tsadar halittar Allah, mafi girmansu, mafi samun kusaci zuwa ga mahalicci, wanda kamar da na sha faɗa, ya mace mai naƙuda ba ta taɓa yin naƙudan mutum irin manzon Allah ba, ba kuma za a sake. Kyautar kenan Allah ya miƙa ma duniya, amma mai rabo, halakakke, taɓaɓɓe, wargajajje, jahannamamme, yake kyautar, shi ya sano. Mai rabo ya rungume kyautar, yana kuma ƙoƙarin bin sa sau da ƙafa. Allah ka sanya mu cikinsu. Alqadi Iyad al-Yahsubi yake cewa wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kittu bi akhmusi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmad li nabiyya. Yace ya Ubangiji, wa mimma zadani farahan wa tihan, ni daga cikin abin da ke sa ni in ji ina farin ciki, ina jin babu kamata, duk lokacin da kace ya ibadi, ya ku bayina Allah, sai na ji nima ina cikin su, nima bawanka ne, mai ƙarancin aiki, mai tarin zunubi, ga tafiya mai tsayi a gaban shi mutuwa, ga makwancin da in na shiga Allah kaɗai san lokacin da zan fita. Wasu sun fi shekara 500,000 a kabarin suna nan kuma Allah ya san su. Duk alamunsu ya ma tafiya bi ƙasa babu. Kai gidan da ka gida kana hura hanci, la'alla ma jikin wani ne da ya mutu ya zama ƙasa, ka kwasa ka gini, kana boƙasari da toro ƙoƙo da ƙoboroboro. Jikin wani ne la'alla. Da haka yake faɗin wannan. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka da sahabban shi nagartattu, ba a taɓa samun tawagar ɗan adam mai daraja irin ta sahabbai ba bayan annabawa. Haka da iyalan gidan shi, babu iyali mai daraja mai tsada irin iyalan gidan manzon Allah Annabi Muhammad. Shi yasa Ahlus sunna a manhajinsu sun so sahabbai, sun so kuma Ahlul Baiti. Ba sa ƙaryar san Ahlul Baiti zage sahabbai. Ka san wannan ƙarya ne, ba musulunci ba. Ahlus sunna ba nawasib ba ne. Ka san annawasib su ne masu zagin Sayyidina Ali. Annawasib ke. Ba sa cikin wannan harkar. Su kuma ba kuma shi'a ba ne masu zagin sahabbai. Alkhairai suka tara. Sun so sahabbai, sun so Ahlul Bait. Ai kamar mu ne da Kiristoci da Yahudawa. Yahudu sun zagi Annabi Isa, sun ce dan zina ne har yau. A'udhu billah. Kuma sun ki Annabi Muhammad. Kirista kuma sun ce wai sun yi imani da Annabi Musa da Isa, sun ki Annabi Muhammad. Mu kuma sai aka ce da mu la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Duk mun yi imani da su. To ashe nan ne hakikanin gaskiya. Akul kai santsi kabar wannan turba. Akul, akul, sannan akul, summa akul. Ga ta na hanyar miƙaƙƙiya. Malamai ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen faice gaskiyar nan. Ya rage suratu Al-Kahf. Gaskiya daga Allah take. Wanda ya so ya riƙe, in ka ki. Sai dai akwai abu ɗaya, baka isa ka ƙi mutuwa ba. Baka isa ka ƙi tsufa ya kawo maka farmaki ba. Baka isa ka ƙi kwanciya a kabari ba. Tun da ka san haka kuwa, shafa ma kanka ruwa. ‘Yan uwa masu daraja, mun haɗu ne saboda bautan Allah, sallah ta Juma'a, wanda Allah ne ya kirawo mu, ga mu kuma mun zo. Ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. To wannan kenan.
Amma khutubata na sa mata suna muhimmancin tsare harshe. Kaga wannan tsokar mai suna harshe, ka kiyaye shi. Wallahi kamar kunama ne, bal kamar maciji, zai iya hankaɗa mutum cikin wuta, a'udhu billah. To da haka sai na karanto hadisi, hadisi mai lamba 2406. Ku binciki hadisi 2406, riwayar Imam Tirmidhi, kuma hadisi ne hasan. Wal hasanul khafif dabtan idh ghadat rijaluhu la kasahihi ishtahara. Haka ya zo bisa gyaran da aka yi ma Imam Baiquni, dan shi ba haka ya ce ba. Wal hasanul ma'ruf ya faɗa, suka ce da gyara cikin ta'arifin. Ala kulli halin, wannan hadisi na wani sahabi ne mai suna Uqbatu ibn Amir al-Juhani. Allah ya kara mai da yadda, ya ce, ya Rasulullah, mecece tsira ne? Ya zayin tsira ne? Man najat? Kana iya tambayar kanka, me yasa wannan sahabi wannan tambayar? Sai mecece tsira ne? Ai shi sahabi ne, kuma in ka ce radiyallahu an, ya shigo ci ko bai shigo ba? Amma tare da haka yana tambaya, manzo Allah, ya zan tsira ne gaban Allah? Sai ba shi amsa uku. To shine mawdu'in khutubata: kiyaye harshe da dangogin shi. Sai annabi ya ce da shi alayhi salatu wassalam, ka iya harshenka, amsik alayka lisan. Ka gan shi nan, to ka kiyaye harshenka. Me kake faɗa, me kake furtawa, ka kiyaye. La ilaha illallah. Yace kuma ka lizimci ɗakinka, gidanka kawai. Sai suka ce domin zamani zai zo, majalisan da ake yi a rayuwa kusan gida 10, takwas ko tara yawanci sharri, gulma a unguwa, a zauna a gindin bishiya, a gindin masallaci, wance ta wuce, yar wace ce, wani mun gan shi ya rame, me faru da shi, mun ga yana ƙara kauri, ya ina samu kuɗi, ya ne, bala'i ne, fitina ce. To da ka je ka yi da wasu, sai aka ce zauna a gidanka, ka shagalta da karatun Qur'ani, ka ilmantar da yanka, matarka ka sa mata ido ma ka yi ta kallonta, ai ibada ce. Ƴaƴanka kalle su don ka gode ma Allah ya baka, ai bai ba wasu. Ka kalli gidan da ka gina ka kera, Allah ne, ba kafi kowa iyawa ko hikima ba ne ya baka, to ka gode mai. Dan ya ce wa ista'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum la in kafartum inna azabi la shadid. Saboda ka sai ya ce ka iya harshenka, ka lizimci gidanka, kada kuma ka fahimci an hana ka hulɗa. A'a, hulɗa dole kai hulɗa, ai dole. A'a, zuwa kai sallar juma'a ba hulɗa bace? Zuwa janaza ba hulɗa bace? Ɗaure-ɗauren aure, zuwa neman abincinka, ba wanda ya hana ka hulɗa, amma ka kiyaye nau'iyya na hulɗa ɗin. Shine ake nufi da ka lazimci gidanka. Duk majalisin da zaka zauna a ɗauko hiran wani, a zagi wani, tashi ka bar su. Yau kuma daga cikin abin da muka ƙware, mu zauna daga la'antar shugabanni sai la'antar su. Da yawa daga cikin. Ai chairman bai iya ba, gwamna bai iya ba, shugaban ƙasa, kowa bai iya ba. To mun dawo kanka sarkin iyawa, nuna mana taka iyawa. Sai ka ganka cikin kwata caɓe-caɓe na ɓanna da rashin kirki. Kila gulma aikin, gashin rashin iyawan ne gulman da kake yi misali. Rashin iya sarrafa ido. Kila kana cikin masu cutar da mutane, daga farashin kaya ba gaira ba dalili. Kila kana cikin masu ƙera gida, ka yi window na kallon gidan makwabci, ka ce menene, amma kana zagin wani. Wani ke ba da labari ya ce corruption cikin jama'a, kakku ɗauka shugabanni kawai ke cin hanci. Ya ce ga misali, yake ba da misalin wata makaranta. Makaranta aka zauna ko da principal ko da mawane ne, ko da headmaster, cewa a gaya ma yara, class teachers ku gaya ma yara, Za a yi aikace-aikace a makaranta, kowane yaro ya faɗa a gidansu za a ba da naira 10 10. Taimako ga makaranta. Naira 10 mai ce naira 10. Sai ɗaya daga cikin malaman da ya je aji sai ce da yara, kai an ce ku gama iyayenku kowa ya kawo naira 20 20. Shi kuma yaro da ya je gida sai ce mama an ce mu kawo naira 30 30. Tunda mai gida baya nan aka yi, yana za ta ce mai gida a kawo naira 50 50. To don Allah ga yamin, gwamna ya ce kai wannan? Shugaban ƙasa? Ciyaman? Liman a masallaci? Kai ne matsalar kanka daga to irin wannan nawa ne cikin mai misali. Abu ne mai sauƙi ka tadda almajiri da ke bara, almajiran nan ka ba shi sadaka, in ya dafa kai sai ruga da gudu. Cewa kai ka je ka raba da ƴan uwanka, shine ƴan uwan, shi kaɗai shine ƴan uwan, shi shine ƴan uwan. Wannan na gani da idan wata ran. Gurasa wani ya siyo a Kano. Kai almajiri ka raba da sauran, da ya ji gurasa ta zauna a kwano daidai sai ranta ana kare. Tun zuwa ne ke da corruption anan. Yaushe muka gyara wannan? Ka je inda suke sai da motoci sai a cire ainihin radio, a cire battery, a cire accessories, kuma a sake saida maka. Kuma na ganin babu komai, komai ya tafi daidai. Yawa ke maganan wannan wani abu ne? Mace a bata kuɗin cefane sai ta zabtare ta rage wasu. Mai gida ya ce zan yi tafiya, yaran nan ke musu abinci sai sun ture, dan na da shi. Sai ta zabtare ta yi abincin ba nama, ta ce ga abin da ubanku ya bari. Allahu akbar. Kuma sai ka la'anci shugaban ƙasa da gwamna da kaza kaza. Kwangila aka baka na fentin wuri, sai ka je ka sayo abu substandard, sauran kuɗin ka cusa aljihu. Sannan kuma kana la'antar wai ba a da kirki. Wane ne mara kirkin to? Da haka Allah ta'ala ya faɗa a sura mai lamba 40 aya 30, ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Wa ma antum bimu'jizin. Abin da ke samun ku, ku ka janyo laifukan ku. Magana da shi Allah zai kama mu, ya cike ya ce thakilat ka ummu, ji ka kalle ka. Yau akwai abin da ke hankaɗa mutane a jahannama in ba harshen su ba? To ka duba. Suka ce harshe kai ƙasa. Kuma yayi daidai da aya ta 68 a cikin sura mai lamba 36. Da ya ce wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq afala yaqilun. Wanda duk muka bashi rayuwa za mu ci gaba da zabtare mu rage shi. Ba su hankalta ne ka zai baka labari. Waja'akumun nadhir, mai gargaɗi ya zo muku na mutuwa. Suka ce furfura da shekaru da rage ka da tauye ka da sauransu misali. Yau da dan mu rayu har abada ba mutuwa ne sai mu saki kafan mu. Ni abin da muke go a kanka an damu da kai ne. Kuma haka za ka batta da ƙinka da sanka ba a shawara da kai. Wani mai hankali ke cewa ita mutuwa fa yanda ka san kiran waya ne. Kiran waya ka zo kawai takan zo maka ne baka sani ba. Nace to ai gara kiran waya ai akwai miss call, akwai miss mutuwa ne. Ai kiran ka ce wala na ga miss call. Ka isa ka ce na ga miss mutuwa? In ta kai hari ba ta kaucewa. To da haka sai ce ya manzon Allah ya tsira, ya ce ka iya harshen. An samu cikin magabata ɗaya in ya zo mai tarin ilimi ne sai ka ɗauka kurma ne, ya ce wallahi harshe na nake me zan faɗa ciku. Haka suke cewa zinil qawla qabla al-kalam li'anna al-kalama kas-saham idha kharaja lan ya'ud. Ka auna me zaka faɗa. Bahaushe kan ce magana zarar bunu. Duk Bahaushe ya san bunu ai. Menene bunu to? Ai ciyawa ce wanda aka yi da lauje yawanci.
Wanda ake zuwa a yi abin da suke kira ainihin yanta da shashshara, a fidda ciyawa da kuma tsabar ciyawar ita kanta. Amma asalin tarin ciyawa wanda ka haɗa, kowace ciyawa in ka sa ta ka ɗaure, to shine bono. To da zaran ka zara ɗaya ba za ta koma ba. Haka magana take. Kuma suka ce magana kafin ka furta ta, kai za ka mallake ta. In ta fito za ta yi mulki da kai ne. Wallahi ba haka na faɗa ba, ba fahimce ni ba ne. A the damage has been done. Magana ta ƙare. Ni ba ku fahimce ni ba ne, to me yasa ka faɗa? In baka faɗa ba, a kasa fahimtar ka? Haka masu hankali kafin su furta sai sun yi shiru tuku. Ko tambaya aka yi malaman ka ji su da kyau, sai sun yi tsam kafin su ba da amsa. Babu sani ba ne. An tambayi Imamu Sha'abi, gafata malam, mece ce amsa kan kaza? Sai ce ban sani ba. Sai suka ce malam, ba ka jin kunya ka ce baka sani ba? Sai ce kunya fa kuka ce. Da mala'iku suka ce subhanaka la ilma lana, su ma sun ji kunya ne? Mala'iku suka ce ba mu sani ba. Ku ce na ji kunya? To ku je na ji kunya ɗin. Saboda haka magana zarar bono ce, shi yasa ya ce ka iya harshenka. Suka ce dukkanin jin daɗin rayuwa gida 10, kashi 90 a harshe. Don ku san muhimmancin harshe. Wani basarake ya aiki yaron shi, je ka sayo min abin da ya fi komai daɗi. Sai yaron ya je kwaso mai harshe, harsuna na shanu, ya jibge mai. Ya kalli abin shiru, ya ce to ba komai. Bayan wasu kwanaki, je ka sayo min abin da ya fi komai muni, ya sake kwaso mai harshe, harsuna. Sai ce kai zo, wai me kake nufi kai? Na baka kuɗi ka sayo min abin da ya fi komai kyau, ka je ka runtuma min harsuna. Je ka sayo mai muni, ka kawo harshe, me kake ce? Mai gida tsaya. Cewa kai abin da ya fi komai daɗi, akwai abin da ya fi harshe daɗi in ya daɗaɗa. Da harshe ake kalmar shahada, da shi ake shiga aljanna, da shi ake labbaik Allahumma labbaik, ba abin da ya fi shi daɗi. Daga wannan mahangan na sayo maka harshe. Da ka ce in sayo abin da ya fi muni, na sake kwaso maka dan in yayi ba abin da ya fi shi muni. Da harshe shaidan ya ce ana rabbukum al'ala, ko kuma fir'aun, da harshe ake ridda ake kafirci. To wannan kenan. Allah ka sa mu tsara harshen mu, shagaltar da harshe da lafazi mai kyau. Na biyu sai ce ka lazimci ɗakinka, tsaya gidanka. Sai malamai suka ce eh, domin kana son ka tsara harshe, yawan cuɗanya da mutane sai ka ji gulma ta zo. Haka kawai sai a koro magana, sai ka ji kana da ta cewa, sai ka faɗa ciki. In ma baka ce to kai ba abin da zaka ce ne, ana son aji ta bakin kai. Mun yi zagin shugabanni, mun yi kaza kaza kamar yadda na faɗa, da harshe, da gulma, da kunji kunji, da guntsufe isa, da yaudara, da makirci, da harshe. To sai aka ce kalanta ɗakin ka. In ka kalli hulɗa ba ta da amfani, ka bata kawai. Mun zo ƙarshen zamani ne. Ko wanda suke zamanin siyasa, abin da suka iya su shiga rediyo su yi zage su ci mutunci, har ana kiransu wai sojojin baka. Tir da halayenku, tunda da harshen ku mai ƙazanta kuke cin abinci. Allah wadan irin wannan rayuwar ta. Amma muna addu'a Allah ya gyara ku, masu gyaruwa ne. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 50 aya ta 18, ya ce ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abin da zaka furta akwai mala'iku. Saboda daga cikin alamar cikin hankali, shuru wani lokaci, karkatanka. Akwai lokacin da kuma in baka yi magana ba kuma kai laifi. Bai halatta ka ga munkari kai shi. Ya da da'awa dole kai magana. Amma abin da ba shi da amfani ka auna. Ɗaya kenan. Na biyu, ka lazimci ɗakinka kamar da kuka ji. Na uku sai ce ka shiga ɗaki ka yi ta kuka akan zunubanka. Nawa ne muke kuka kan zunubanmu? Ka shiga ɗaki, kai ka san rashin kirkinka, kai ka san abin da baka yi, ka san wata ran kana ban ƙasa haka, wata ran wasu ake magana ba kai ba, kana ba da labari wani ya mutu, wata ran ba da labarin ka tafi. To sai ka tuna wannan, sai kake kuka ba wanda ya san ma kayi, daga kai sai mahaliccinka. Waɗannan abu uku, ƴan uwa musulmi, kutuba ta ke muhimmancin kare harshe da dangogin haka.
Me dangin? Lazimta gidanka. Ɗaya dangin fa, yi kuka kan zunubanka. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين يا رب العالمين. اللهم انصرنا على حفظ ألسننا يا رب العالمين. اللهم ارزقنا كلاما طيبا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وتوبة نصوحا قل يا رب العالمين. اللهم نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء يا أرحم الراحمين. Ya Allah, zaɓen da za a yi shekara mai zuwa, Allah ka sa a yi salin alin. Allah ka ba da jagoranci ga mutane nagartattu waɗanda samun mulkin alkhairi ne gare mu ya rabbal alamin. Allah ka hana wannan mulki ga azzalumai da suke da mugunta a zukatansu game da bayan ya rabbal alamin. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وآل محمد.